Ku manta ku danna subscribe domin ci gaba da samun shirye-shiryenmu.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kuma barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai suna Daga Taskar Gidan Magani Herbal. Shiri na musamman da ya saba kawo muhimman bayanai akan magungunan gargajiya tare da koyar da hanyoyi masu sauƙin gaske da mutum zai iya sarrafa maganinsa da kansa kuma a gidansa don taimakon kansa da iyalinsa cikin yardar Allah. Insha Allahu, kamar yadda muka saba a wannan shafi namu kuma naku mai albarka, muna iya ƙoƙarinmu wajen binciken itatuwa, ciyayi tare da tsirrai kala daban-daban, ba don komai ba sai don mu yi muku bayanin kalolinsu da irin magungunan da suke yi a cikin jikin ɗan adam. Wani lokacin ma har mu nuna muku hotunansu ko kuma bidiyonsu a zahirance. Insha Allahu a yau a taƙaice zan yi bayani ne akan wani muhimmin magunguna, ma'ana wasu fa'idodi masu ƙarfin tasiri a lafiyar ɗan adam, waɗanda mutane suna cikin matsaloli irin waɗannan, sannan aka samo hanyoyi masu sauƙi da za a magance wannan matsaloli, ba kuma da komai ba sai da goruba. Goruba kamar da yadda kuka santa, irin wacce ake gwaguya. To zan yi bayani akan amfanin da take da shi ga lafiyar ɗan adam, tun daga 'ya'yan gorubar har izuwa saiwarta da kuma icenta, hatta ma ganyenta. Zan yi bayanin amfanin da suke yi ga lafiyar ɗan adam dalla-dalla insha Allahu. Babu shakka goruba Allah ya mata baiwa da yawa. Mafi yawa mutane sun bar wa yara goruba, amma kuma ƙarfin amfanin da take da shi ya fi ƙarfin yaro, ko kuma in ce ya fi ƙarfin ya tsaya ga yaro kaɗai. Yanda ake yin amfani da goruba: goruba tana maganin basir. Ainihin 'ya'yan goruban wanda ake ci yana maganin basir, amma sharaɗi shine ba sai an ɓare ɓawon ba, da ɓawon nata da komai, wannan mai bauri-baurin. In son samu ne ka samu 'yar guduma ko wani abu, sai a faffasa ta, a ɓare da gorubar wanda ake gwagwayan da ɓawon gabaki ɗaya, sai a cire ƙwallon daban, sai a ɗauki wannan goruba iya ita kaɗai ta ishe ka maganin basir. Sai a riƙa dafawa tare da kanamfari, ana sha kamar shayi. In son samu ne ka riƙa shanta da ɗumi-ɗumi, in ka so ma za ka iya sa siga, idan kuma ka so iya zaƙin gorubar ma kaɗai ya ishe ka, sai ka riƙa jin tana baka wani ɗanɗano mai daɗi, ga ɗan bauri-bauri sama-sama, ga kuma zaƙi-zaƙi sama-sama, bai yi yawa ba kuma bai yi kaɗan ba. Sannan a cikin goruba tana da wasu sinadarai da suke rage matsalar hauhawar siga a jikin mutum. Misali, mutumin da yake barazanar kamuwa da ciwon siga, idan yana amfani da goruba tana tausasa wannan matsala ta siga. Bayan haka kuma tana maganin basir. Idan har mutum yana shan shayin goruba, to fa ba shakka zai kasance cikinsa ba zai riƙa yawan nauyi ba, cikinsa ba zai riƙa yawan kumbura ba, da dai makamantan irin wannan. Ko kuma mutumin da baya riƙe alwala, to ba shakka idan yi amfani da yana yawan amfani da goruba, ba wai kai amfani da ita yau gobe kawai ka ajiye shi kenan ka warke ba, a'a, idan kana son ka ga amfanin magani, ka samu aƙalla sati 1 zuwa kwana 10 ko sati 2 ma kana amfani da shi, to in Allah ya so ya yarda za a samu sauƙi sosai daga wannan matsalar. Sannan ƙwallon goruban wanda ake jefarwa, Shi ma yana da kalolin nasa amfanin wanda yake da su ga lafiyar ɗan adam. Misali, mace ce tana da juna biyu sai take yawan jiri, to in aka samu ƙwallon goruba aka saka a garwashi tana shaƙar hayaƙinsa, in dai ba zai riƙa sa ta amai ba, to insha Allahu ta'ala ita ma za ta rabu da wannan wato jiri ko kuma in ce hajijiya wanda take ji a cikin jikinta. Sannan abu na uku, wannan ƙwayar da take cikin ƙwallon goruba, idan aka ɓare ƙwallon goruba, a cikinsa akwai wata 'yan mulmulalliyar ƙwaya-ƙwaya haka a dunƙule. In aka same ta, ita kuma tana ƙara wa namiji kuzari wajen ɓangaren kusantar iyali. Don haka akan yi amfani da ita ne mafi yawan lokaci kamar da wuri kafin gorubar ta bushe. In aka ɓare aka fito da ƙwayar a ciki, sai a yanyanka ta ƙanana-ƙanana ko kuma a sa irin wato grater ɗin nan ta goga kuɓewa, sai a goga ta kamar yadda ake goga kwakwa idan za a yi kwakumeti. Sai a shanya ta ta bushe, in ta bushe raƙayau sai a daka ta a yi garinta. In aka yi garinta sai a haɗa ta da kimba da kuma ƙwayoyin citta, wato citta mai kwanso kenan. Sai a haɗa su a daka su, sai mutum ya riƙa sha ko a shayi ko kuma ya riƙa ci a abinci. To in Allah ya so ya yarda tana ƙara ƙarfin kuzari na ɗa namiji, domin mafi yawa amfanin da take da shi yana da alaƙa ta kusa da jijiyar ɗan adam. Sannan sai ganyen goruba. Shi kuma ganyen goruba yana maganin tsargiya, fitsari da jini, ko kuma wato infection wanda yake fitowa a cikin kwarkwaron gaban namiji, wanda yake sa masa a duk sanda zai yi fitsari ya riƙa jin raɗaɗi da zafi. Shi wannan wato infection yana faruwa ne dalilin wani rauni da yake fitowa a cikin wurin. Don haka idan raunin nan ya fito, duk sanda ya zamana ka shiga rana kuma baka sha ruwa da yawa ba, sai wato ya haɗe ɗaya ɓangaren, sai ya haɗe da ɗaya ɓangaren daga ciki, sai ya kame sabida babu ruwa a gurin. Don haka duk sanda za ka yi fitsari, shi fitsarin nan zai yi ƙoƙarin raba shi domin ya fito. To wajen wannan rabawar ne ake jin zafi. Idan yayi yawa shine yake haddasa fitsari da jini. To a taƙaice yanda ake sarrafa ganyen goruba wajen magance wannan matsalar, za a samu wato ganyen goruba, za a samu wata ciyawa wacce ake kira da suna ɗatanniya, sannan sai a samu wato wata ciyawar daban wacce ake kira garafuni. In aka haɗa waɗannan abubuwan guda uku, amma ana son ganyen goruba duk ya fi su yawa idan za a yi amfani da shi, sai a riƙa jefa 'yar jar kanwa 'yar kaɗan ana tafasawa, mutum yana shan sa, ba dole sai da zafi ba. Za ka riƙa shan kofi ɗaya da safe, kofi ɗaya da rana, kofi ɗaya da daddare. Insha Allahu za a rabu da fitsarin jini, za a rabu da wato ainihin waccan matsalar ta zafin fitsari. Sannan idan kana da wasu matsaloli ma da suke cikin mararka, in Allah ya yarda za a rabu da su salin alin cikin yardar Allah. Sannan sai shi kansa itacen goruba ɗin, shi ma yana da kalar amfanin da yake da shi a jikin ɗan adam. Zan faɗa a taƙaice, wanda yake fama da matsalar ciwon haƙori, sai a samu sassaƙen jikin itacen goruba, sai a daka shi, ma'ana idan ba busasshe ba ne a busar da shi, idan kuma busasshe ne shikenan sai a samo farar kanwa, ma'ana kanwa normal kanwa, ba jar kanwa ba, irin kanwar da ake jiƙawa a yi ɗan wake da ita. In aka same ta garinta, sai a haɗa da wannan Itacen goruba, sai a daka su zama gari. Idan mutum zai kwanta bacci mai ciwon haƙori, sai ya riƙa ɗan danƙen maganin, sai yana liƙawa a wajen da haƙorin nasa yake ciwo. In Allah ya so ya yarda, shi ma zai rabu da wannan matsalar cikin lokaci ƙanƙani. Sannan sai saiwar goruba. Saiwar goruba ita ma tana da tarin amfaninnika masu matuƙar yawa, amma zan faɗi ɗaya tak. Ragowar in Allah ya ba mu dama kuma a wani lokacin za mu yi muku bayani. Wato shine maganin sanyi na jiki. Sanyi wanda yake haddasa ƙaiƙayin jiki, ƙurajen fata, bushewar fata, yamushewar fata da shauran ire-iren haka. Ana tafasa saiwar goruba da jar kanwa, sai a riƙa kurɓarsa da ɗumi-ɗumi, amma an fi son a sha shi da zafi. Idan ya zamana cewa mutum yana da ciwon hawan jini, to kar ya amfani da jar kanwa, sai ka sha shi iya shi kaɗai. Amma in baka da hawan jini, za ka iya amfani da jar kanwa, domin yinsa da jar kanwar ya fi amfani fiye da babu jar kanwar. Sai dai shi ita jar kanwar, rashin yin amfani da ita maslaha ce ga mai hawan jini, domin idan ya amfani da ita za ta dawo masa da matsalar hawan jininsa sabuwa ko da ya fara samun sauƙi. Don haka wannan saiwar goruba tana magance waɗannan matsaloli salin alin da yardar Allah. To, amfaninnukan dai ba ƙarewa suka yi ba, sai dai mu taƙaita sabida yanayin lokaci. Sai kuma wani lokaci idan Allah ya sake sada mu. Ni ne naku Kabiru Ishaq ya Sayyadi. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.